Jafar ya faɗi wannan maganar, ni ma na maimaita. To ai na ce babu siga ta fi'ili amri ta mutum ɗaya ko ta mutum biyu ko ta jam'i. Inda kai ɗa ne ta fuskar karatu, sai ka ce ga wurin. Amma ɗan daudi ne kai. Eh mana, ai mace ce in ka da keta ba za ta nama sai dai ta zage ka. Mun mangare ka da hujja, mun buga ma kusa, amma kuma ka kasa kawowa, ka je ka tara jahilai kawai kana zage-zage a gaban su saboda tsabagen lalacewa. Kuma shi fa wannan in yana da maslaha a gurin ya zagi Ahlus sunna, ya ce musu tsinannu. Wallahi duk Ahlus sunna da yake da maslaha da shi ta duniya, sai ya je yaran ƙofa ya karɓa, sai ya je yaran ƙofa ya karɓa ba. Amma kuma ka zo gaban jahilai kana zagin su. Mu abin da muka ce da masussuka da duk wani ɗan bidiya, in ya isa ya kawo sigar da na nema ta fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na mutum uku ko na jami'i, ko na jami'i, ba za su iya kawo. Sannan kuma ni aƙida ta shine duk wanda baya son manzala salama kafiri. To da ka sai su ƙoƙarin raba son annabi sallama da kuma yi masa da'a. Bari ga muku na kaga hatta Allah, in kana son Allah, to abin da zai tabbatar kana son Allah shine aga kana bin manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ba za ka zo ka ce kana son Allah ba kuma kana faɗa da manzon Allah, ƙarya kake, ba ka son Allah. Ba za ka ce kana son Allah ba kana fifita waɗansu abubuwa akan abin da manzon Allah ya koyar, ka ce kuma kana son Allah, ƙarya kake. To shi ma haka manzon Allah sallallahu ba za ka ce kana son sa kuma kana saba masa ba. Kana son sa a zuciya, me zai gaskata cewa kana son sa? Shine kana aiki da sunnarsa. Isa daga waɗansu yan uwa suna tattaunawa cewa wai haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. Wannan daidai ne. Haramun alaihin naru, wato wuta ta haramta a kansa. Menene? Qalbun ahabbahu, duk zuciya da ta so manzo Allah sallallahu ba za ta shiga wuta ba. Wannan gaskiya ne, amma sai ya zama ƙaunar tare da imani da shi da girmama shi da biyayyar sunnarsa. To sannan wannan baitin zai tsaya daidai. Amma kawai ka ce kana son sa baka ba abin da ya zo ba, kai ba dan aljanna ba ne. Domin ga Abu Talib nan ya so manzon Allah, ya kula da shi, amma duk da haka wannan sun bai hana shi shiga wuta ba. Saboda me? Bai yi imani ba, bai ba hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai na ga wani abu a social media aka nuna mu wai Masussuka ya ce ya ba da ansa. Na rantse da Allah, shi ya san ƙarya yake, ko ba zai taɓa iya ba da ansa ba. Ayar da ya kawo ta farko ita ce wannan dai: ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum an yatakhallafu an rasulillah wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi. Aka ce kada su fifita kansu, kada su zaɓi kansu a kansa, kada su fifita kansu a kansa ta hanyar mai, ta hanyar su ki zuwa jihadi, shi ya je ya sha wahalar jihadi. Ina fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'iya nan? Amsa ku ce babu. To sai ya kawo aya ta biyu shi Masussuka. Duka ni ba zan faɗi wannan dai, mun fassara ta anji, amma sauran guda biyun da tafsirin Ibrahim ya zan ba shi ansa. Ba shi na ku ɗauke shi fi riyadit tafsir. Za mu ji mai Ibrahim ya zai faɗa. Shin ciyayi akwai umarni a ciki na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i, ko kuma ma shi ayar wata fassara ya mata ta daban? To wannan ayar ita ce ayar da ke cikin suratul Ahzab, wacce shi Masussukatul Kazzab ya kawo. Ita ce: annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. To abin da Sheikh Ibrahim ya faɗa shine annabiyyu, sai ce sallallahu alaihi wasallam. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce aula bil mu'minina min anfusihim. Yace ma'anar wannan ayar fi ma da'ahum ilaihi wa da'atuhum anfusuhum ila khilafi. Mana shi abin da yake nuna cewa a cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya kira mutane zuwa gare shi, sai zuciyar mutane kuma ta gaya musu sabanin wannan, to annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, hanyar manzon Allah, shi manzon Allah sallama shi ya fi cancantar mu'mine a karan kansu. Ma'ana kenan abin da yake nufi, kiran da manzon Allah sallallahu alaihi ya yi musu shi za su amsa.
Kiran da zuciyarsu ta musu ba za su amsa shi ba. Kuma wannan gaskiya ne. Ayar na nuna cewa manzala salma ya fi ka cancantar kanka. Sheikh Ibrahim ya ce hanya abin da manzan Allah ya kirawo ka zuwa gare shi da abin da zuciyarka ta sawwala ma, to na manzan Allah sallama ya fi naka. Ina fili amrana? To za mu gane wannan muka kalli yadda sahabbai suka yi. Sahabbai muka kallo Zaid ibn Dafinna. Zaid ibn Dafinna, Quraisha sun kama shi za su kashe shi. Yadda za ku gane ma'anar ayar da za ta fito. Sai suka ce za mu sake ka, amma mu kamo Annabi sallallahu alaihi mu kashe shi. Zaid ibn Dafinna ce kun ɗebo ta da zafi. Ya ce ai da ku fasa kashe ni, ƙaya ta soki Annabi sallallahu alaihi. Kaga yanzu an ɗauke kisa ko? Ƙaya ta soki Annabi sallallahu, ni ku fasa kashe ni. Ya ce wallahi da wannan ƙayar ta soke shi gwanda ku kashe ni a nan gurin. Abu Sufyan lokacin bai musulunci bai ce wallahi ma ra'aytu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace tun da nake ban taba ganin wani yana son wani ba kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce idan amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi shay'in, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni da wani abu, wada'atun nufusu ila shay'in akhar, zuciyarka kuma sai ta kira ka zuwa ga wani abu dan ba wanda annabi ya kira ba. Sai ya ce fa alayka bima qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ina umartarka ka lazimci abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Yace annabi aula bi kulli mu'minin min nafsi, annabi sallallahu ya fi cancantar kowane mu'mini a karan kansa. Kuma wannan hadisi ne da annabi sallallahu alaihi ya ce annabi ana aula bil mu'minina min anfusihim, ni na fi kowane mu'mini cancanta kansa. Man mata wa taraka malan, duk wanda ya mutu bar dukiya, fa malihi li warafati, to dukiyarsa iyalinsa ne za su raba. Amma wa man taraka dainan fa alayya dainu, duk wanda ya bar bashi, manzo Allah ce ni zan biya masa. Dala na akwai umarni na fi'ili amr na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jami'i, to kaga sun yi ƙarya. To sai aya ta ƙarshe, ita ma gata, ita ma dai zan ansa ta da tafsirin Sheikh Ibrahim Inyas fi Riyadut Tafsir. Dan makara ce ba wahabi ne amsa, a ce abin da yasa ya faɗa ka ba wahabi ne, to ga ɗan cikin gidanku. Ya mana wasu ma waƙa suke suna cewa Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi shehu ya fi Allah Ubangiji na. To gashi nan ga littafin sa ne, ba na ce shi waƙar bai masa ake, kuma yanzu mu ji sun fito sun ce ba daidai ba ne, amma sai su kalle ka saboda renin wayar su mamakin annabi. Kuna san annabi na ƙarya, dillalan shari, ɗan bid'a, masu ƙarya sun annabi, maƙaryata kawai. To ita wannan ayar aya ce da shi wancan masu sukatul kaddab, shi matsalarsa jahili ne. Muna magana da wani jiya ya ce ai bai ma san me fi'ili amran ba, shi gani wani yare nake ina fi'ili amr fi'ili amr. To ta yadda za ka yi da wannan zuwa ya zai tasgiri na ɗalib ya ce ɗuwailun, wannan Allah ba jahili ba ne, ka shigo cikin rigar malanta. Shi sa daga waɗansu kana hira da su ana faɗa a gari cewa kwangila ya ɗauko. To in wannan labarin gaskiya ne, to ai ya ji kunya. To wannan ayar ce qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. To Sheikh Ibrahim Inyas yake cewa, Sheikh Ibrahim Inyas ya ce inna qauman min al-madinati jama'u kathiran min al-amwal. Waɗansu mutane ne da yawa, a waɗansu mutane ne daga Madina suka tara dukiya mai yawa. Wa atau biha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo da wannan dukiyar gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mukafa'atan li hidayatihi lahum. Wai tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya zama silar shiriyar su, to sai suka kawo kuɗi dan su saka masa, in ji malam, in ji Sheikh Ibrahim Niass. Da suka kawo wannan kuɗin, sai manzo Allah sallallahu alaihi Allah ya sauka mai da wannan ayar ya musu, kul ga ya musu, la as'alukum alaihi, shine ba na tambaye ku akan shi, menene ala tablighi, akan isar muku da saƙon Allah da na yi, ba na nema a gare ku, ba na tambaye ku ajran wani lada. To can gaba da ya ce illa al-mawaddatu fil qurba, sai ce lakin as'alukum an tuwaddu qarabati, Allati hiya qarabatukum, sai dai ina son ku san ku so makusanta na, wanda kuma makusantan ku ne. To malam sai ce wannan ayar malamai sun mata tafsiri guda biyu. Na farko, an tuwadduhu huwa liqarabatihi minhum, shine ku so shi, su so shi saboda wato dangantakar da yake da ita tasu. Ma'anarsa shine tuhibbuni liqarabati lakum, ku so ni saboda abin da nake nema shine ku so ni, amma ba na neman kuɗi a gurin ku. Abin da nake nema shine ku so ni saboda ni dangin ku ne. Muna gane? A wata riwayar kuma aka ce a'a, ku so Ahlul Baiti na, su ne ala Aliyu, ala Aqilu, ali Ja'far, ali Abbas, to ku so su. Kaga wata tana maganar su so shi, kada su adawa da shi, kafirai ne. Mana dangantaka ta rinjayi sabanin da muke da shi. Kaga kallo wannan ayar ma tana magana ne tsakaninsa da Qurayshawa waɗanda ba su bi ba, waɗanda ba su karɓi musulunci ba, wanda suke ƙoƙarin cutar da shi, ko tsakaninsa da su akan ahlul baitinsa. To ina fi'ili amri yake a nan? Ina kuma fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i? Kaga har yanzu ba a kawo ba, har yanzu ba su iya kawa ba. Amma wannan bawan Allah ya zo ya dinga zagi, ya zagi Malam Ja'far, ya dinga tsine tsine. To ka san dama duk mutumin da bai da gaskiya, ko tattauna ake da mutum kaga mutum ya fi zage zage, to ba shi da hujja. Amma idan mutum yana da hujja, so zai yi abu abin a hankali, abu abin a hankali. To amma kullum su burin su su ce mana mu makiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dan na ji na cewa waɗannan mutanen makiya Annabi Muhammadu ne. Ka ji ƙarya mana. To amma yanzu mai tambaya, mu dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da muka sani ƙwaya ɗaya ne, shine zababban Allah wanda ya fi dukkan halittu. To amma Malam Ibrahim Inyas ya ce Muhammadu guda biyu ne. To zan karanto gurin shi wannan mutumin da ya zazzage ne, zage Malam Jafar. Muna neman amsar wannan. Mu ba za mu faɗi komai ba, amma kai muke so ka faɗa tun da littafin ku ne, ka faɗi me ake nufi. Idan ka je cikin Suratul Shura, daidai gurin wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard ala ila allahi tasiru al umur. To a daidai gurin wannan ayar, in ka zo gurin wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, Sheikh Ibrahim ya sai ce qultu lakum, na faɗa muku, Muhammadu Muhammada, Muhammadu guda biyu ne. Yace Muhammadu Sagir, akwai Muhammadu ƙarami. Yace basharun min Quraishi, dan adam ne daga cikin Quraishawa, min Bani Hashim, daga Banu Hashim, yuhibbu ma yuhibbuhu Banu Hashim, yana son dukkan abin da Banu Hashim suke so. Hadha la yahdi man ahabba, to shi wannan Muhammadin baya iya shiryar da wanda yake so. Falam yahtadi Abu Talib, bai iya shiryar da Abu Talib ba. An gama Muhammad na farko kenan. Sai ce wa Muhammadul Kabir, akwai Muhammadu babba, alladhi huwa khalifatun anillahi tabaraka wa ta'ala, wanda shi kuma khalifa ne daga wajen Allah. Muna gane ha? Kullu ma ahabba ahabbahu Allah, duk abin da wannan Muhammadin yake so, khalifa daga wurin Allah, duk abin da yake so Allah yana so. Sai ce hada yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. To wannan Muhammadul Kabir din yana shiryar da wanda yake so zuwa tafarki madaidaici. Kaga dai wannan mai shiryawa ka san ba annabi ba ne, domin Allah ya ce da annabi laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kaga Annabi Muhammad a nan in ka kalli ƙaramin da ya faɗa, annabi daga Qurayshawa yake, annabi daga Banu Hashim yake. To ya zaba mana wanne ne Annabi Muhammad, wanne ne kuma yake cewa ba ma so. Ko dai mu ne yan izala ba ma gane littafin su, tun da ka tsine mana ka ce ba ma san annabi, bayan mun san mun fi ka san annabi, muna bin ka bashin wannan, ka ba mu ansa. In kuma ba haka ba, mutanen da suke ce mana in mun ce za mu bayani, suke ce mana mai haƙuri, dan Allah a mu mai bayanin abin da muka fahimta daga cikin wannan bayanin. Da haka zancen ƙalubale na yana nan.
In akwai wani ɗa da yake ji a ilmance zai iya kawo fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i, dan Allah ya kawo. Abinda zan rufe da shi, bayan musu suka yi wannan ƙaryar, ya ɗan datso saƙon 6, sai wani bawan Allah Sagir Madabo, Sadiq Madabo. Wannan Sadiq Madabon, abinda Sadiq Madabo ya tashi, sai je ya ɗauko asalin jawabi na, sai ya juna da na Masussuka, inda ne bayani dalla-dalla. Dala muna gane inda ya bayani, inda ne bayani dalla-dalla, ya je ɗauko bayani na ya saka. Wallahi malam, da ya saka wannan bayani sai labari ya canja, sai labari ya canja. Malam Sadiq Madaba kaga sai sa hotuna da na Masussuka gashi a cike, sai ce ashe abin da gwani Barista Ishaq Adam Ishaq ya faɗa kenan. Wasu suka juya masa maganarsa. Sam abu fa aka yi wa Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Shin fahimta ne busi ba ko da gangan suka yi? To abin da zai baka mamaki shine, to sai aka ji cikin comment, sai wani ya ce wanda baya son ka ba zai taɓa maka adalci ba. Wani kuma, Aliyu Muhammad Gadanya, sai ya ce amma dai gaskiya sun zalunci barista. Tab tab, ya ce wasu mutanen da nake gani kamar da hankali, sai gashi suna sharing, suna yaban Masussuka, duk da dai dama makiya suna ne a cikin wata riga. To wani bawan Allah sai ce, ya kira wani ana cin Misbahu Baffa, ya ce please ka kalli full abin da barista ya faɗa, amma Masussuka yanke maganarsa. To shi wannan Misbahu Baffa sai da ya je shafin sai ya rubutu, ɗan ɗariƙa ne, ya ce abin da aka min ba abin adalci ba. Wani ɗan kogo ya kira ni, ana ce mai Shekul Islam Aminu Bello, muka yi waya da shi ta minti 58. Da ya je shafinsa sai ya rubuta cewa ba a mun adalci ba, an mun sharri, an mun kage. Muna gane ha? To da haka dai da Masussuka da shi wancan mai zage-zage duka ina ƙalubalanta ku. Shi wancan ya sunan, ya sun itacen mai mahogani da Hausa? To unguwarsu ta yi kama, sunanta ya kama da maɗaci. To da shi wannan mai unguwarsu da ta yi kama da maɗaci da shi Masussuka, in 'ya'ya ne su a cikin ilimi, na ƙara ƙalubalantar su su kawo inda fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na mutum uku ya yi bayani. Amma na bayanin matsayin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka ba buƙatar sai an yi sharri ko wani abin nan. To kuma haka ake sunna da biɗa, ai ta buga. In sun ce za mu ci, in sun yi shiru za mu shiru. Allah ta'ala ya shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya ce:
وما كان المؤمنون لينفروا كافة، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة، واعلموا أن الله مع المتقين.
Na'am, da yake Allah yana magana ne akan jihadi. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa. Baya kamata ga mu'minai idan za a fita yaƙi su fita gaba ɗaya su. Kamar yadda Ibn Zaid ɗin nan ya bayani, ba za a fita gaba ɗaya ba. Shi ya ce lokacin da ba mu da yawa ne, mu'minai ba su da yawa, shine kowa zai fita. Amma bayan an yi yawa, an yi ƙarfi, Allah ya ce baya kamata ga mu'minai su fita yaƙi gaba ɗaya. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa. Me yasa? Dan me wata jama'a daga cikin dukkan kabilu a samu wani yanki na mutane ya fito zuwa wannan jihadi?
Muna gane? Liyatafaqahu fi dini, dan su fahimci ilimin addini. Wa liyundiru qaumahum, kuma su gargaɗi mutanen su, idan raja'u ilaihim, in sun dawo zuwa gare su, la'allahum ya'daruna, dan waɗannan mutanen su kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan aya mun ce bai kamata mu'mini su fita gaba ɗaya. Amma me yasa kowace kabila ba za su fitar da wata jama'a ba, wata jama'ar kuma ta zauna a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? To tambayar da ke cikin wannan aya, waɗanne ne za su fahimci addini in sun dawo su biya mutanensu? Wanda suka tafi ne in sun je jihadin za su koyo ilimi in sun dawo su biya mutanensu, ko kuma na gidan ne za su zauna su koyi ilimi a gurin manzon sallama in wancan sun dawo su koya musu? To duk wannan maganar malamai sun yi. Wanda daga cikin malamai suka ce waɗanda suka je jihadin in sun tafi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga za su koyo ilimi a gurinsa, za su ga yadda aka yi jihadi, za su ga wahalar da aka sha, za su ga kaza. In sun dawo sai su ba waɗannan mutanen ilimi da kuma labari. Wasu kuma suka ce a'a, in manzon Allah sallama yana gida, waɗanda suka zauna a gida za su koyi ilimi na addini da na rayuwa a gurinsa. Wancan kuma sun shagaltu da jihadi, in sun dawo abin da waɗannan suka koya sai su koya musu. Kuma ka san sahabbai suna yin tanawu wajen neman ilimi. Kuma ɗan kakawa ya gaya mana, sai ka tafi kasuwa, abin da ka samu, misali tsakanin Shebutu da Malam Abba, Shebutu ya tafi kasuwa ya samu kuɗi, Malam Abba ya zauna ya yi ilimi. In suka zo suka haɗu da yammaci, kowa ya dawo inda yake, to sai a raba abin da Shebutu ya samu, kila 20,000 ne, kila miliyan 1 ne, kila kaza ne, sai a raba. Sannan shi kuma ilimin da ke wajen shi ma sai ya bashi. Da alamun gane? To da haka dukkan waɗancan maganganun guda biyu an yi su, ko dai su waɗanda suka je su samu wani ilimi zo su karantar da na gida, ko kuma na gidan, wanda shine mafi yawan fassara da malaman tafsiri suka yi, wanda suka zauna a gida tare da manzala sallama su koyi ilimin, in waɗancan sun dawo su koya musu. Shine li yatafaqahu fi dini, dan su fahimci addini ta hanyar ilimi, wa liyundiru qaumahum, kuma dan su gargaɗi mutanensu, la'allahum yahdharuna, dan su kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun gane ne? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku na kai imani, qatilul ladina yalunakum minal kuffari, ku yaƙi waɗanda suke makautaka da ku daga cikin kafirai, wal yajidu fikum gilda, su ji tsanani daga gare ku, wa alamu, ku sani, anna Allah ma'al muttaqin, lalle Allah yana tare da wanda suke jin tsoron Allah. Malam ya ce wannan ayar ita kuma Allah ya umarci mu'mini su yaƙi kafirai na kusa-kusa don samun aminci daga ina? Daga iyakokin musulunci. Kar a yi amfani da su. Idan aka ce nan ga musulmi, nan kafirai, nan kafirai, to duk kafirin da ke nesa yana so ya cuce ku, ta wannan ƙasar zai zo sai ya cuce ku ta kusa da ku. Shi sa malam ya ce walidha ba da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qitalil mushrikin fi jaziratil arab. Saboda haka ne an manzo sallama ya fara da yaƙar mushrikai a jaziratul arab. Falamma faraga minhum, yayin da ya gama da su, wa fata Allahu alaihi makka wal madinata wat ta'ifa wal yaman. Allah ya buɗe masa Makka da Madina da Ta'if da Yaman da Yamama da Khaybar da Hadramaut da waɗansu garuruwa da dama. Mutane suka shiga al'addini. To daga nan ne fa sai kuma aka fara buɗaɗa yaƙar waɗanda ba su imani ba da shigo da su musulunci. Haka Abubakar yayi, haka Umar yayi, haka Aliyu da sauran wanda suka jagoranci musulunci. To da ƙarshe Allah ya ce wa alamu, bayan Allah ya faɗi wannan sai ya ce wal yajidu fikum gilda, kafiran nan ji tsanani da gare ku. Kuma wannan koyarwa ce ta musulunci, muminai ka tausasa musu, amma kafirai ka tsananta musu. Duk lokacin da ya ga mutum musulmi ya fi ɗanɗaruwa da arna, to tare yake da su, su yake yi wa aiki. Kaga mutum ba shi da aiki sai zuwa gurin kiristoci. An ce ka zo a yi muƙabala a tabbatar da manufarka, ka fara guje-guje. Ai tun da akan gaskiya kake, ai kai ka san kai Allah zai taimaka, zo a zauna za ka yi nasara. Bai ga lokacin da aka yi su Malam Jafar gidan sarki ba, ɓoye kasa ɗin da aka yi saboda sun yi buji-buji da waɗanda suke a gurin. A zamanin nan ba ga yadda aka ɗauki malam aka kai shi gurin shura ba, ba ga yadda ya bayani ya fita salin alin ba.
To kai ma zo Katsina a zauna da kai, kai bayanin wannan zagin da kake Qur'ani, kana cin mutuncin mutane. Amma baka tafi gurin Kiristoci ka ringa ziga su dan an ce sai an yi muƙabala da kai su taya ka ai faɗa da kai ba. In gaskiya ne kai musulmi ne, da musulmai za mu dinga ganin ka. Dan Allah ce walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahuda da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka bi addinin su. To kai ma addinin su kake bi, shi isa kuke tare da su, ko kuma me yake faruwa? Ko kuɗi suke baka dan ka zo ka bata addinin musulunci, ko kuma ra'ayinka ne? Dole ɗaya daga cikin biyu ko uku akwai wani. Muna gane shi sa Allah ya ce Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari amma ruhama'u bainahum. Suna da tsanani akan kafirai amma suna tausaya junansu. Shi sa wani gurin ya ce man yartadda minkum an dini fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatin 'alal mu'minin. Ka gani ko? Suna da sassauci ga mu'minin amma a izzatin 'alal kafirin, suna da izza da tsanani akan kafirai. Sai Allah ya ce wa'lamu, ku sani, anna Allah ma'al muttaqina, lalle Allah ta'ala yana tare da waɗanda suke masu jin tsoron Allah. Mai tafsirin Ad-Durru Thamin ya ce wannan tahyil ne, ma'ana Allah ya rufe maganar jihadi ne da wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin, dan ku sani cewa babban abin da ke sa a yi nasara shine imani da jin tsoron Allah. Abin da yasa duk sahabbai suka yi nasara a yaƙoƙansu, za ga imani ne da jin tsoron Allah. Kuma wannan shine makamin da Allah yake ba mu. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Sai ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Am hasibtum an tadkhulul janna wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. To jin tsoron Allah da haƙuri shi yake sa ya nasara. Shi sa Allah ya ce wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin, ku sani lalle Allah tabaraka wa ta'ala yana tare da masu jin tsoron Allah. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wannan ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.